أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan ranar shine sirrin Suratul Waqi'a na samun manya-manyan kuɗaɗe da yardan Allah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka haikata wannan sirrin kamar yadda za mu yi bayaninsa, za ka sha mamaki yadda za ka ringa samun kuɗaɗe kuma manya-manya kuwa, musamman in dai kana harka kasuwanci ko kana harka kwangiloli ko kana da sana'a hannu. Insha Allah za ka yi farin ciki kuma za ka gode wa Allah, kuma mun tabbatar za ku yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Na'am, ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda ake yin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai, wannan aikin ana yin shi dare dare ne, ko ka yi shi bayan sallar isha ko ka bar shi zuwa tsakin dare sai ka yi shi. In Allah ya so yadda, idan ka yi a wannan lokacin za a samu nasara da yardan Allah. Idan za a fara wannan aiki, ana yin nafila raka biyu, kowace sura ma za ka iya karanta bayan Fataha. Idan ka yi sallama, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, sai la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka fara yin karatun Suratul Waqi'a, wato iza waqa'atil waqi'a. Amma akwai waɗannan gurare idan ka zo sai ka maimaita su sau 1000. Ina fata an gane. Idan aka ɗau karatun Suratul Waqi'a daga farko, idan aka zo wajen da Allah yake cewa wa ashabul yamin, sai ka tsaya wajen, sai ka maimaita shi sau 1000. Idan ka maimaita shi sau 1000, idan ka je gurin da Allah yake ce fi sidirin mahadud, shi ma sai ka maimaita shi sau 1000. Na'am. Sai wa talihim mandud, shi ma sai a maimaita shi sau 1000. Wa zillin mamdud, wa zillin mamdud, shi ma sai an maimaita shi sau 1000. Wa ma'in maskube, shi ma sai an maimaita shi sau 1000. Wa fakihatin kathira, shi ma sai a maimaita shi sau 1000. La maqtu'atin wala mamnu'a, shi ma sai a maimaita shi sau 1000. Wa furishin marfu'a, shi ma sai an maimaita shi sau 1000. Idan ka zo nan idan ka maimaita wannan na ƙarshen wa furishin marfu'a, idan ka maimaita shi sau 1000, sai ka ci gaba da Suratul Waqi'a har zuwa ƙarshe. Idan ka kai ƙarshe, sai ka yi wa annabi salati 100, sai ka daga hannu, sai ka roƙon Allah. Insha Allahu, idan ka yi wannan addu'ar, idan ka gama da safe, sai ka samu wani abun da Allah ya hore maka, ko ka saya kosai ka raba shi sadaka, ka raba wa yara, ko waina Mai zafi ka raba wa yara. Yana da kyau sosai. Insha Allah za ka yi farin ciki kuma za ka samu kuɗaɗe sosai. Musamman ko sau ɗaya kake yin ƙoƙari kana yin wannan addu'a duk sati, ka yi ƙoƙari ka yi shi sau ɗaya. Insha Allah kuɗi ba zai taɓa yanke maka ba. Wannan sirri na izawaka mai rai mai ƙarfin gaske. Jama'a, kar a yi wasa da shi, ka riƙe shi da hannu biyu. Insha Allah ka riƙe wannan sirrin, kuɗi ba zai taɓa yanke maka ba da yardan Allah. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zuwa maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci domin wannan sharing shine zai ba al'umma annabi musulmi da dama su ma su ci amfanin wannan aiki mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu, ya sa mana ijaba a cikin dukkanin addu'o'inmu don girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.